Assalamu alaikum, alhajin Allah.
Amin wa alaikum salam.
Da farko za a gaya masu kallon ka sunanka.
A sunana Alhaji Garba Muhammad Gabari.
Da farko yanzu za a gaya masu kallon ka sunanka.
A sunana Alhaji Garba Muhammad Gabari, amma ana kira na da Alhaji Garba ɗan sandan wasan kwaikwayo.
To masu kallo suna cewa ai kai ɗan sandan gaske ne. To yanzu masu kallon ka za su so ka wayan masu da kai da cewa shin da gaske ne ɗan sandan ne ko a'a?
Ai to ni dai ba ɗan sanda ba. Kuma ban taɓa aikin polis. Amma ba abin da zan wa Allah godiya game da harkar aikin ɗan sanda da nake. Ina so ba da ba na so. Mutane da yawa ma ba sa so, amma ni sai na karɓa, na runguma, na zo na riƙe. Shi alheri ne a gare ni. Ta hanyar wannan harka da nake ta polis sai na haɗu da manyan mutane, manyan 'yan sanda. Kuma muna tare da su. Still now, amma ni ban taɓa aikin ɗan sanda.
To yanzu misali gashi da na zo na sami ka cikin yanayin aiki ko? Ya sunan fim ɗin da kuke gabatarwa yanzu haka?
Eh to wannan fim ɗin da muke yi sunansa Matafiya.
Matafiya kenan sunan fim ɗin kenan.
Eh, sunansa Matafiya.
Kuma ga mai son ya kalli wannan shahararren fim sai ya tafi.
Ya wanda yake so ya kalli wannan fim ɗin ai ya tafi Matafiya Hausa TV.
A Matafiya Hausa TV ake sa shi kenan.
Ƙwarai kuwa.
To yanzu akalla ba ƙasar ba za ka kai shekara nawa kana gabatar da wannan aiki na ɗan sanda a cikin fim?
Ai akalla zan kai wajen shekara 28 ina wannan masana'anta.
Yanzu haka?
Ƙwarai kuwa.
To baba, wayanne nasarori aka samu tun daga farawa har zuwa yanzu?
Ai babban nasara ba abin da za mu yi Allah godiya. Tunda Allah ya haɗa mu da mutane kuma ya rufa mana asiri. Za mu ci za mu sha a ciki. Kuma Allah ya haɗa mu da abokanan arziki. Kaga ba abin da za mu yi Allah sai godiya. Shi ne babban godiyar da za mu yi Ubangiji.
Yanzu misali wanne jarumi ne ko kuma wace jaruma ce take burge ka a wannan masana'anta ta Kannywood?
To ai ni duk cikin jarumin da zan ce wai jaruma ko jarumi, ai ni zuwa suka yi suka saba. Ai ni zuwa suka yi suka saba. Kawai mutum ɗaya ne zan gaya maka a ciki ko biyu. Wanda zan ce ni na zo na same su. Wanda zan ce ni na zo na same su a ciki Ibrahim Mando. Ko kuma in ce maka wannan Tayir na Fage. Ka gani? Ko kuma in ce maka Shehu Hassan Kano. Duk su ne wanda na zo na samu a ciki kuma su suke burge. Kuma su suka kawo ni harkar fim, sai kuma Habiba, Allah ya ji kanta, Habiba.
Eh, Biba Problem kenan.
Sai ita. Ka gani? To kaga kuwa duk wanda zai zo mu aka samu a ciki, tunda ni kaina abin da zan ce ina jin Ali bai fi shekara 2 da shigowa ba.
Ali Nuhu kenan.
Eh, ni ma kaina na to. Ka gani? Ka gani ba zan ce wai a ya ɗan riga ni da kaɗan. Ina jin bai fi shekara 2 ba ko ɗaya.
Ka ce an daɗe ana bagwarmaya a wannan masana'anta ta Kannywood.
Ai mun daɗe muna ciki.
To ake cewa
wanda za ka gansu ko wata jaruma ko wani jarumi to daga baya to ko ya samu a ciki.
To cewa ake yan fim kuna da girman kai, ya abin yake, shin da gaske ne ko ba shaci faɗi ne na mutane?
A'a, kawai baka yi kusanci da su ba ne. In dai ka zo kai kusanci da su babu wani zancen girman kai.
To shi dai wannan fim ɗin ya sunansa kace?
Matafiya.
Za a neme shi a tashar Matafiya Hausa TV ko?
Za a neme shi a tashar Matafiya Hausa TV. A nan za a neme.
Wani sako za ka tura ga masoyanka na duk duniya baki ɗaya?
Alhamdulillah, ni abin da zan ce da masoyana ga baki ɗaya su dinga wannan kallon wannan tasha. Dan tana da albarka, tana da albarka, tana da albarka. Ka gane?
Eh.
Saboda tasha ce wanda take nuna faɗakarwa da wa'azantarwa a ciki.
Gaskiya ne.
Yau.
To mun gode sosai. Yanzu masu kallon naka za su zo ka ƙara gaya musu sunanka.
To alhamdulillah, duk wanda ya zo ya sunana dai abin da zan sake faɗa shine dai Alhaji Garba Muhammad Gabari.
To amma ina da tambaya ma ni karan kaina, ni ɗan jarida da nake interview ina da tambaya.
To.
Ya kake da 'yan sanda na gasken ka haɗu da su a hanya?
Ai yanzu sun zama abokanai na kuma. Ai duk mun zama ɗaya. Eh, ai da an riga an zama ɗaya, an zama abokanai juna. Sai dai an haɗa a gaisa kawai, ranka daɗe, money money shi. Yawwa.
Ka ce money money.
Amma da za a kyautata mun a zuwa ɗan mani ɗan award ma.
To yanzu misali baba.
Yin wannan ɓangare nasu amma
Ya kamata a ce sun zo sun ba kuma kana taka role ɗin kamar gaske.
Ko ɗan girmama ne.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Ka je ka nemi sa'ar ka daidai da kai ya iska ne sai ka shigar da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Ban da matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan ustazin da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara 60.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa
Gidan hada-hada.
Dan gidan da ne fa ni ma fa.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karanmu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare. Gidan hada-hada, in ka tsaya a baya ai hada-hada.
Gidan hada-hada, kowa na hada-hada.
Yaya?
Normal ne.
Bari in baki.
Bello fa, wa ke neman sa? Ni ce.
Ke kike neman Bello?
Me ya haɗa Bello da wannan?
Kawai ya dace ki shi ki.
Wani yana nan kila ma daga can sai tashi daga bacci.
Yanzu kai har kai lokacin da zaka zo ka same ni kana gaya min cewa wai ni in ja masa kunni yana neman mata, to in bai nemi mata ba maza kake so ya nema?
Ba wani kuɗi da yake a jikina yanzu, komai ya ƙare.
Sai da ɗibo min tsofaffi, ai dole ka rasa kuɗi. Su tsofaffin nan fa shan mai ne da su.
Kaga wannan kan abin da zai ɗauka ba ka isa ka ɗauka ba.
Wannan da ka gani duk gauraye ne a cikin mace da namiji, ba wanda yake da aure, suna zaune dai a ciki.
Kaga ka wuce mu tafi, ni fa bana son irin wani.
Yanzu za a samu 500 a gurin ku?
1000 ne, kana da canji?
In mun shiga ciki a baku 500. Irin matan nan bata ba da kuɗin nan ba.
Ya muna raka faruwa wai. Kan gura uban duka a gidan nan wanda ya tsaya. Wai ce wace irin ya ki?